Nema. Ka san yadda kake a nan? Ya ce a'a, kana nan fa, kana gari kaza ne. Wannan mutumin ya reni Shehu Tijjani. Shehu Tijjani hankali shi ya dawo, ya ci abinci, ya kamar kwana 5. Sai Shehu Tijjani ya ce, to ni ba sandan tafiya, ni zan tafi. Sai ce, ka zauna na a guri na. Ya ce a'a, ai ba kuntaka na ba wanda nake so in zama bakon shi sai Allah, ba wanda zai iya ɗaukan bakuntaka na sai Allah, ka bar ni ita. Sai Shehu Tijjani ce, waye sunanka? Sai ce, suna na wani. Sai ya rubuta sunan shi da adres ɗin shi a kwakwalwan shi. Sai ce, nan gidan ba? Ya ce ana kiran gidan nan, anguwan ba ana kiran shi kaza, nan garin ba ana kiran shi kaza. Shehu Tijjani ce sai an jima. Daga nan ya kama tafiya, bai tsaya ko ina ba sai wani gari da ake kiranta Cairo, Misra. Yana shiga Misra, ke waliyin lokacin a Misra ana kiran shi Mahmudul Kurdi, yana da ɗariƙan Halutiya. Yana ganin Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce mashi, kai, aiko kamar na taɓa ganin ka a mafarki. Sai ce, ƙwarai kuwa. Sai ce, kai anta, kai kana cikin wanda Allah yake so, kana cikin masu farin jini, Allah yana son ka, saboda haka ka zauna a na taɓa ganin ka. A Shehu Tijjani ce, ni na taɓa ganin ka, ni ina azurfa, sai ka rina shi na koma zinari. Ya ce ƙwarai an yi haka. Sai ce, kana da matsayi, matsayinka yana gaba da matsayin Imamu na Shazali, saboda haka ka zauna ana. Sai ce a'a. Sai ba shi ɗariƙarsa na Halutiya, ya ba shi kuma mukaddamanci da komai. Shehu Tijjani na karantawa, yana yawo a ƙasar Misira, sai je wani ƙauye ana kira garin Wajidata. Da ya je garin Wajidata, ranar kasuwan garin ne. Yana shiga a kasuwan garin, a nan ne ya haɗu da halifan shi Shehu Aliyu Harazimi. In kana jin Aliyu Harazimi, to a nan a Wajidata, a nan suka haɗu da Shehu Tijjani a kasuwa. Shehu Tijjani yana ganin Aliyu Harazimi sai ce, a ai wannan yaro na ne, yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai yana cikin almajiranka. Sai ya ce to. Shehu Tijjani sai ya kira Shehu Aliyu Harazimi. Da ya kira shi sai ya ce, ɗan samari. Ya ce na dube ni mana. Shehu Aliyu Harazimi ya kalli Shehu Tijjani, ka gane ni? Ya ce a ban gane ka ba. Sai Shehu Tijjani ya ce mai ƙara kallo na dai. Sai kalli Shehu Tijjani ya ce, wallahi ban gane ka ba. Shehu Tijjani ya ce, ƙara kallo na dai. Ya haka, ya haka, ya ce, wallahi ni ne ban san ka ba, ɗan samari. Sai Shehu Tijjani ya nuna mashi karama a gurin. Sai ya ce, za ka iya tuna kaza, yau shekara kaza ka yi bacci a gida, kana cikin bacci sai aka nuna maka wani mutum mai sifa kaza, aka ce wannan shine shehinka. Sai shi Aliyu Harazimi ya haka, ya haka, ya haka, ya ce na tuna, na tuna kai, amma an daɗe tun ina yaro. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce, kai, kai ne mana ganka a mafarki. Sai Shehu Tijjani ya ce, to ni ne Ahmadu Tijjani. Kenan daga nan sai tafiya tafiya ba. To shi lokacin Shehu Aliyu Harazimi ya yadda da mafarkin, amma bai yadda da Shehu Tijjani ba. Ya dai yadda da wancan. Sai ya ga Shehu Tijjani da kuɗi. Shehu Tijjani ya ce, ga ɗariƙan Halutiya ka riƙe kafin Allah ya kawo mana namu, wannan wucin gadi ne. Saboda haka abin da nake so kuma kullum taskansa na dukiyansa sai sa hannun Aliyu Harazimi. Ya ce, Aliyu Harazimi, ga kuɗi na, ko ni nake so sai na roƙe ka, in ka ga dama ka bani, in ka ga dama ka hana ni. Aliyu Harazimi ya ce, madalla, dama tsohon nan bai da ɗa ko ɗaya, ka gani zan ci dukiya a sauwaƙe. A shiga Makka, shi kuma Allah ya mai kashe ya gane Shehu Tijjani ya shigo Makka. Shi kuma yana da almajirinsa.